Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ana zargin an kama Umma Shehu ita ma sakamakon jifan manyan Hizba da kalmar mazinata. Biyo bayan kama Sadiya Haruna da hukumar Hizba ta Kano ta yi bisa zarginta da yaɗa bidiyon batsa da kuma kalamai na batsa da sunan tallan magani. Jaruma Umma Shehu ta fito ta kalubalanci hukumar ta Hizba, inda ta bayyana kan shiga tsakanin Allah da bawansa ne. A ƙarshe ta ƙare da cewa su kansu 'yan Hizban akwai mazinata a cikinsu, kar a sa ta kama suna.
Jama'a, assalamu alaikum. Na ji an cewa an kama Sadiya Haruna. Ikon Allah. Sadiya Haruna yanzu ta yi laifin da za a kama ta, ba za ku iya gaya mata gaskiya ba in ta yi ba daidai ba. Amma kun ce kun kama ta, wai za ku gurfanar da ita a gaban kotu. Ubangiji ne ya ce kar ka shiga tsakanina da bawana, to me naku? Me naku? Ni wannan abu yana bani mamaki, abin da ba ruwanka daɗin kallo ne da shi. In kana tare da ita ka gaya mata gaskiya, in ba za ka iya gaya mata gaskiya ba, ka sa mata ido, tsakaninta da ubangijinta ne. Allah ya ce kar ka shiga tsakanina da bawana, amma kun zo kun shiga kun yi kane kane, wai yan Hizba sun shiga. Me naku a ciki? Me nasu? Kar ka shiga tsakanina da bawana, haka Ubangiji ya faɗa, amma sun shiga. Su ma wannan abin da suka yi laifi ne wallahi. Wallahi wallahi laifi ne, tunda Allah bai ce ka shiga tsakanina da bawana ba. Ba dai ta anshi kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. To me naku? Menene naku na shiga ku kane kane saboda Sadiya Haruna tana wani abu mara kyau? To a cikin mara kyau din da take, in tana yin mai kyau fa Allah zai iya shirya ta wata rana.
Kuma tsakaninta ne da Allah.
Wallahi in tana yin mai kyau zizi, wata rana za ta iya bari.
To, za ta shiryu. Sannan kuma wannan abun da ta yi tsakaninta da Allah ne. Yau da Sadiyan nan ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba 'yan Hisba ba, duk gaban kotun da za a kai ta za a kai ta.
Duniya sai an
Duniya ma sai ta zage ta. Shi rayuwar nan kowa in abin da ya ga zai iya shi yake yi. Dan Allah dan Annabi a daina shiga hurumin da ba na mutane ba.
Wallahi
Maganan gaskiya.
wallahi tallahi ni abin yana ɗaure min kai zizi.
Haba. Ba kyau wallahi tallahi. Kowa fa duk dan adam, duk dan adam a duniya ba wanda bai da laifi wurin Ubangiji.
Me na yan Hizba na shiga abin da ba ruwansu? Me yasa za su kama Sadiya Haruna?
Kowa yana da laifi.
Laifin me ta musu?
Kowa yana da laifi wurin Ubangiji.
Sadiya Haruna fa laifin ta tsakaninta da Ubangiji ne. Ku kun riga kun isa ku je lahira ku ce kun zo ku hukunta Sadiya saboda ta yi wani abu, wannan hukuncin na Ubangiji ne ba nasu ba ne.
To, ba a yin haka a rayuwa.
Mu ringa wa kanmu adalci, ayi da kai da kanka kafin ayi da kai.
Kuma kowa mai laifi ne, kuma kowa mai laifi ne.
Babu wani ko ƴan Hizban, ni in na ce zan kira suna ma za a ji ba daɗi. Akwai masu neman matan su ma. Wallahi wallahi in ka ce za ka kira suna sai an yi mamaki.
Za a yi.
Ƴan Hizba kuma manyan su, barin gaya miki.
Kuma kowa mai laifi ne. Ba wanda bai da laifi.
Wallahi babu wanda bai da laifi sai wanda ya fi. Kowa yana da laifi a wurin Ubangiji, babu wanda yake zama ma'asumi.
Ba wanda bai da laifi.
Na rantse da Allah, wani wani irin rayuwa ne.
Amma gaskiya mu dinga jin tsoron Allah.
Ni fa shi yasa nake son garinmu, saboda mu ba a mana wannan.
Rayuwa wannan duk abin da ta ita da Allahnta ne.
Shi dai malam abin da yasa abin da doka ta kama shi yake yi.
Shi yake yi. Ai kika lura da malam, shi abin da ya zama important shi yake yi.
Wallahi doka yake bi shi.
Doka yake bi, shi baya bin son rai.
Haba da Allah. Sadiya Haruna gaskiya ku sake ta, ni ban ga amfanin shiga hurumin da ba naku ba. Wallahi ban gani ba.
Babu.
Ba ku da hurumin da za ku shiga hurumin Sadiya Haruna, ko tsirara take yawo.
Babu. Babu. Babu.
Ko tsirara take yawo. Me naku?
Kuma kowa mai laifi ne wurin Ubangiji, ba wanda baya laifi.
Babu wanda bai da laifi.
Kowa yana laifi wurin Ubangiji.
Wai za a gurfanar da ita a gaban kotu sai ka ce ta kashe mutum. Sadiya fa ba manzon Allah ta.
Sai dai wannan kalamai nata sun ɓata ran al'umma, musamman masu kishin addini, inda suke ganin a cikin maganganun Umma akwai ƙarancin fahimtar addini. Inda aka dinga yi mata raddi kala-kala, wasu a rubuce, wasu kuma suna mata bidiyo, wanda hakan ya sa Umma goge bidiyon daga shafinta. Sai dai a safiya yau muka tashi da labarin ana yaɗawa a shafukan sada zumunta cewa hukumar ta Hizba ta kama Umma Shehun ita ma a Kaduna, bisa zargin ɓata sunan jami'an hukumar. Sai dai mun yi ƙoƙarin samun sahihancin wannan labari ta hanyar tuntuɓar Ummar, amma ba ta ɗauka wayarta. Amma da muka tuntuɓi wasu makusantanta sun bayyana mana ba gaskiya ba ne batun kamun. Sai dai amma ba mu da tabbas tunda ba ta amsa wayarta. Amma kuma dai menene za mu je. Ba iya 'yan Kano ba, wannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum gami da nasiha da jan hankali a dandalin Instagram, Muhammad Rabiu Dantane, mazaunin Kaduna, da aka fi sani da Young Ustaz, ya yi wa Umma Shehun da Sadiya Haruna fyaɗaɗɗen kaɗanya kan wannan lamari.
Assalamu alaikum warahmatullahi al'umma, da fatan kowa na tashi lafiya. Akwai abubuwan da muka dan daina a social media, particularly al'amura da ya shafi rigimar yan nanayen nan da waye waye. Muna ganin kamar irin we are too grown for it, that like we are not grown for anything. Duk abin da muka ga dama za mu faɗa. Ban ga dalili ba da za a ce wata yarinyar nan Sadiya Haruna ta gama iskanci da baɗala Da wani abu muna ganin mun girma, we are too grown to face this kind of things. Ba mu san kuma irin negative influence ɗin da suke making a society ba. Har a kama Sadiya Haruna a ce wata iska kuɗaɗɗiya ce za ta fito tana gaya ma Hisba abin da za su yi. Fi sabilillahi. Lalacewar mu ta kai wannan lokacin, ta ɓarewar mu ya kai wannan lokacin nan. Ba mu girmama addini, ba mu girmama manzon Allah. Yau Sadiya Haruna da ta ga dama ta tafi wani guri ta je tana iskancin ta, wa zai damu? Kin zo society ana gurɓatan da mutane, ki fito ki ce mana ke masoyiyar manzon Allah ce, a ganki da damamman wando da riga. Duk ga videos ɗinta na a page ɗinta kowa na gani. Kuma Hisba su kama ta a ce cikin kai mara kunya ke ce zaki fito ki gare ta, ki fito ki gaya ma duniya wai me Sadiya Haruna ta yi. Duk abin da Sadiya Haruna ta yi, Sadiya Haruna ba tafi kama ta bai fi alheri fiye da duk yanke gashin da Hisba suke mutane a garin nan ba. Ke saboda ke ce yan masu baki, jikan marasa kunya, baki san abin da ake ba, baki san abin da ya dace ba, kin fito kina tambayan wai me Sadiya Haruna ta yi tsakaninta da Allah. Wai wanda irin jahilci al'umma mu ke fama da shi, mutum ya dinga iskanci ƙoro-ƙoro a titi, a kama shi ko a mai magana sai ku ce a bashi da Allah, hukuncin Allah, saboda ba ku san hukuncin ubangijin ba, so kuke sai mun je gurin Allah ya yi hukuncin da kanshi. Saboda tsabillar rashin sanin Allah, rashin sanin azabar Allah, jira muke sai mun je Allah ya hukunci da kanshi. Kai ba za ka gaya ma kanka gaskiya ba. Sadiya Haruna in ya uwa ce, in yake ce, abin da take zaki alfahari da ita, ko in kika tashi kika uwa ki tai abin da Sadiya Haruna take a nan gaba a rayuwarki zaki ji daɗi? Kawai ki fito da fuskar ki kuɗaɗɗiyan fuskan ki ya ji kwaile kwaile kala kore kore, ki fito kina gaya mana bai kamata Hisba ta kaza. Kuma of all people a rasa wanda zai magana, a rasa wanda zai magana sai wadda bata san ma menene izu a Alkur'ani ba, balle ta san ƙwaya nawa ta yi. Sai wacce bata san me ya wace ce ta haifi manzon Allah ba. Basic questions mun aka tambaye ki a TV ba ki iya amsawa akan addinin Islama, sai ki zo kuma ke za ki gaya ma addinin musulunci abin da saboda musulunci ne bai da license, kowa zai fito ya faɗi abin da ya ga dama. Ke ce za ki fito ki gaya mana Hisba bai kamata su kama Sadiya Haruna ba, mai tai a bata tsakaninta da ubangijinta, saboda ba mu san me ke tsakanin bawa da Ubangiji shi ba. Of course ba mu sani ba, ba wanda yake ce mata ya wuta, amma ba shi ke nuna mu bari ai promoting abin da tabara da lalacewa idan haka ya zama normal a society ba. Tsabillar rashin sanin ubangijin, a rasa wanda zai magana sai ke, ko kunya babu, saboda hali ɗaya ne halin ku ya zo a harkar duk iri ɗaya ne, sai ki zo ki wai me ta yi. Yan Hizban ma akwai masu neman mata, akwai masu, duk mun sani. Wanda suka yi ɓoye ba mu sani ba, ba shi ke nuna sun yi daidai ba. Wanda suka yi ɓoye ba mu sani ba, amma ba shi ke nuna za mu ƙyale ta ba. Left to me, tuntuni ya kamata ma a ce an kama Sadiya Haruna nan, tun da daɗewa ya kamata a ce an kama ta, tun da daɗewa, ba wai yanzu ba. It's even late, it's even late. Tun yaushe muka yi video yarinya za ta fito tana begen manzon Allah, ita masoyiyar manzon Allah masa, kuma sai a ganta tsirara tana yawo a titi, kuma a ce ai shiru fi sabilillahi. Yau na ce yarinyar nan da wani iskancin ta tafi tana yi a Lagos ko waƙa ko wani abu, babu ruwanmu da ita. Amma kin zo society na Hausawa kina magana da Hausa, kina fito da gaban namiji na roba da sunan kina talla magani, wa ke haka? Kina fito da gaban namiji na roba kina faɗin batsa kala kala, kuma ba ilmanta. Wani ilimi Sadiya Haruna ki ba mutane? Wani ilimi ke take ba ma al'umma? Wani me alfanunta, me alfaninta al'umma? In kana son kanka da gaskiya, kana son ka kare ta a gaban Ubangiji, wanne ilimi me take ƙara al'umma da shi? Da ƙaruwarta da al'umma da cutarwarta da al'umma, wanne fi yawa? Fi sabilillahi. Kuma sai a shiru, sai a bai kamata ba, ku ƙyale su, wa'annan sun tambare, sun lalace, sun lalace, mu bar su su lalata wasu. Fi sabi tunda suna da influence, suna da audience, akwai kuma daƙiƙai dabbobi da suna sauraron su. To ya kake son mu yi? Mu ƙyale su kawai mu ci gaba da sa musu ido? Muna ganin mun girma, kuna ganin mu masu hankali ne, bai kamata mu dinga kira a dabbacin su. Akwai wanda suka fi su dabbanci da suna kwaikwayon su, suna bin maganar su. Hisba ta mun, ni Hisba ta mun kaɗai akai prison ma ya kamata akai yarinyar nan. Har in kin kai mara kunya ke kuma da ke cewa Hisba bai kamata ba, ke wannan ki tashi ki zo garin Kano, ki je ki samu office in Hisba, ki gaya musu bai kamata su kama Sadiya Haruna ba. Ki je office in Hisba, sai ki je ki protest a bakin office din. Iskancin banza da wofi kawai.